Dai magana ya riga ya ƙare. An yi jana'izan Fatima Harira da 'ya'yanta guda huɗu da aka kashe, da kuma sauran 'yan arewa musulmai da aka kashe a jihar Anambra. Iyakan abin da shugabanni za su iya shine kawai su ja bakin su shiru kan wannan kadiyya. So yanzu 'yar nuna ta nuna, wanda bai hankaltu ba game da halin da muke ciki, yanzu ya kamata ya gane jawabin. Ka gane su waye ke da ƙasa, su wa ke da iko, su wa ke da 'yanci a ƙasa. Baiwar Allah dai ta koma zuwa ga mahaliccinta. ‘Ya'yanta sun koma zuwa ga mahaliccinsu. Bayan Allah da aka kashe kisan wulakanci duk sun koma zuwa ga mahaliccinsu. Yanzu ya rage ni da kai da sauran al'umma. Kuma daɗin abin gaba ɗaya za mu koma zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya ce inna alaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Allah ya ce gare mu za su koma, sannan hisabin kowa na hannun Allah. Baiwa Allah bata ji bata gani ba, idan ita ta yi laifi yaranta me suka yi? Idan ita ta yi laifi yaranta me suka yi? Kuma babban abin da ya fi bani mamaki, Kiristocin Arewa da suke shewa, suke jin daɗi, suke jinjina masu bisa aikin da suka yi. Kiristan Arewa ya manta cewa asali abin da suke yi ma ba ma suna yi ba ne saboda addini kawai, ƙabilanci ne zalla. Kai da kake Kiristan Arewa da yake baka da alƙibla, baka san halacci ba, baka san mutunci ba, kake ganin cewa abin da suka yi daidai ne. Muna ganin comment ɗinsu a comment section namu, muna ganin saƙonninsu, muna ganin shewansu da dariyansu da jin daɗinsu, saboda tunaninsu an rama musu abin da aka yi ma 'yar uwarsu Deborah. To ka sani kai Kiristan Arewa, ko kai ka tafi wannan guri da sunan kai ɗan Arewa ne, baka da 'yanci, kuma a banza rayuwa ka take. Abin da kuma ya same ta zai iya samun ka, saboda ai ba wai ita ɗin kaɗai a yau muka ji labarin an kashe ba, akwai soja da aka kashe shi da matarsa, ba ma musulmi ba ne. Me biyo baya? Illa iyaka yanzu abin da ya faru, gwamnati ta yi shiru. Abin da ma kawai muke iya jin labari, in ma ya tabbata, wai za a binciki bidiyon, ya tabbata abin da suka yi. Iya abin da fadan shugaban ƙasa za ta iya faɗa kenan, iya abin da zai iya fita daga bakin su kenan. Gwamnan jihar ma bai wani magana wacce za ka ji cewa wai akwai wani alamun wani abu ba, illa iyaka wata magana ce mai kamar menene, ba ma za ka iya fahimtar abin da yake nufi. Fi ba wai ba target ɗinsu ba ne Hausawa, ba target ɗinsu ba ne. Wannan da aka kashe, kai daga ganin kisan kai ka san ba wai ana magana wai Bahaushiya ba ne, a'a. Domin a hirar da aka yi da mahaifin yarinyan da kuma mahaifiyar yarinyan, kai ka san Hausawa ba Hausawa ba ne, addini ne kawai haɗa. To suna yin kisan bai kala biyu ne. Abin da suke na ta'addanci suna yin shi da sunan addini, sannan suna yin shi da sunan ƙabilanci. Duka in sun samu dama sa'a a kanka za su kashe ka, ko da sunan addini ko da sunan ƙabila. Muna ganin abin da ya faru akan ƙadiyya ta Deborah. Shugabannin na Arewa, ranan da abin ya faru, a ranan ba a kwana ba, shugaban ƙasa ya Allah wadai, sauran mutane duk aka cika media da cewa mu azzalumai ne, 'yan ta'adda ne, saboda abin yana da alaƙa da musulunci, yana da alaƙa da kuma mutuncin manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma wayannan tunda bai da alaƙa da musulunci, bai da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ci bilis, kuma ba abin da zai biyo baya. Kuma shugabanninmu suna ji suna gani, sarkin musulmi yana ji yana gani. Mataimakin shugaban ƙasa da ya fito ya kakkausan magana tare da yana neman ƙuri'an mu zaɓe su, da yake kun san cewa ba zaɓen ne a gabansu ba, saboda dama an saba a ƙasan nan, saboda sun san ba zaɓen ku ba ne yake ba su shugabanci.
Wannan abu ne kawai sananne. Shi yasa ba su damu da fushinmu ba ko kuma ɗaukan matakinmu, ba abin da ya dame su, saboda duk wanda suka ga dama, wanda delegate ta zaɓa, to in sun ga dama za su ɗora shi da ƙuri'a ku ko da ƙuri'a ku ba. Ana dai amfani da ƙuri'a ku ne a matsayin wa? Ana amfani da ƙuri'a ku ne a matsayin wato dan wato abin da ake cewa wai gani ganin ido, kar a ce ba a dimokuraɗiyya. Amma ba haka ba, ka sani a shekarun baya ba a taɓa zaɓe a ƙasan nan da sunan talaka ne ya zaɓa aka ɗauka aka bayar ba. Sau ɗaya aka taɓa yi, shine zaɓen Muhammadu Buhari. Shi ma ɗin mun san da wata manufa ne, dan ga manufan na bayyana. Muna ma zargin cewa sun shirya kayansu ne tun tale-tale cewa ga abin da yake so musu. Ba kuma zai iya ƙoƙarin share ma talaka hawaye ba. Kuma alƙawarin da suka yi ba talaka yana nan har a gaban Allah. Kuma Allah ya ce wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. To saboda haka ɗan arewa da kake tunanin cewa kana da wata mutunci ko wani abu, babu wannan. Saboda haka abin da zai iya kawo mana ƙarshen wannan fitina, abin da muke ƙyaman nan, shi za mu dawo dole a ɗabbaka. Shine dole masu hankalin cikinmu, cikin malamai, dole a sami su shigo siyasa. Don su ne kawai a cikinsu ne ake samun nagargarin da suka san mutuncin talakar sani ya kamata albarkacin karatun Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan hali da ake ciki, kowa duniya ta gani ƙarar rashin adalci, kuma duniya ta gani ƙarar zalunci. Ba su ji ba, ba su gani ba, ba su zagi kowa ba, ba su taka ma kowa ba, ba su ɓarar ba, aka kashe su. Kuma yanzu sun yi, kuma za su ci gaba da yi, don ba yau aka fara ba, kuma ba yau za su daina ba. Kuma duniya tana kallo, manyanmu suna ganin saboda suna da arziki masu yawa a yankinsu, suna da madafin abubuwa na kadarori a yankinsu, yasa suke tsoron gwamma su fifita dukiyarsu da ra'ayoyin kafirai sama da su ƙwato 'yancin 'yan uwansu mummunai. Amma kuma sun sani ko ba su sani ba, lalle sun sa hannu akan abin da saɓa ma dokar Allah ne, yadda da wani halitta ne don saɓa mahalicci. Shi kuma wannan mahaliccin yana nan yana jiran su. Idan har sun yadda su ɓata da Ubangijinsu wanda ya halicce su kuma ya ba su mulki, don su daɗaɗa ma wanda bai da wuta bai da aljanna, to su sani shi wanda ya ba su mulki yana nan a madakata yana jiran su. Larabawa suna cewa lan tastaqima umuruna hatta naqula lil muhsin ahsanta wa lil musi asa'ata. Ba yadda za a yi lamura su daidaita har sai ran da aka wayi gari wanda ya yi daidai a ce ya yi daidai, wanda bai daidai ba a ce ba kai daidai ba. To illa iyaka abin da za su iya kenan a bincika ma bidiyon ya tabbata, wato har yanzu ba su yadda cewa an kashen ba, ba su yadda cewa har aka yi jana'izan ba, ba su yadda cewa a'a su suka yi wannan ta'addancin ba. Amma Allah yana gani, ba mu da gata sai shi Allah, ba mu da gata sai Allah. Yawwa, kuma mun san iya rayuwar duniya kenan, yawwa, iya ita kenan. Akwai kuma rayuwa a lahira wanda kowa zai je fuskanci abin da ya aikata. Yawwa, wannan shine. Amma mu mu sani 'yan arewa ba mu da jagoranci, ba mu da shugabanci, ba mu da kuma haɗin kai. Yanzu abin da ya faru na Deborah nan, kyautan gida da mota aka mata. Kyautan gida da mota. Kyautan gida da mota. Kyautan gida da mota. Kyautan gida da mota aka musu albarkacin sun zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin a nuna masu jin kai. Ni ban ga laifinsu ba. Ban ga laifinsu ba saboda su ɗin sun san darajar nasu, sun san mutuncin nasu. Wannan ya nuna cewa jinin Deborah ya fi jinanan mutane biliyoyin miliyoyin arewa. Saboda har gobe kashe ma ake. Wani mataki aka ɗauka? Gwamnan jihar ba abin da ya yi nan fa a Kano aka samu rubtawan gini, wani abu ya explosion. An samu explosion na wani abu ya asarar rayukan wasu mutane wanda ba su da alaƙa da musulunci. Haka abin yake bayyana. Gwamnan Ganduje me ya yi musu? Miliyoyin kuɗi ya ɗauka ya ba su. Miliyoyin kuɗi wajen miliyan 16 aka ce cire dan ya lallaɓe su. To muna so ku fito ku gaya mana a matsayin ku na masu wakiltar mu a arewa. Muna so ku gaya mana gaskiya. Mu daina zargin ku idan har wannan shugabanci da kuke ba wai kuna yi ba ne dan Wato ra'ayinku da kuma ikonku. Akwai masu juya ku, akwai masu cewa dole ku yi kaza. Ku fito ku gaya ma biyanku gaskiya cewa fa ga halin da kuke ciki, ku dai a daina zargin ku. Abu kaza cewa ake cewa ku yi kaza, dole ne yasa kuke fitowa ku goyi bayan waɗannan mutane. In kuma a'a, babu, ko san ranku ne da neman shugabanci irin naku da neman gindin zama, to lalle kowannen ku ya tanaji amsar da zai ba ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawwa, batun kuma maganan kira zuwa ga shugabanni, a'a, su yi abin da ya dace, kai ma ka san wannan kuskure ne. Illa iyaka duk wanda yake da daman da zai kare kansa ko ake da daman da an masa ya rama, babu inda aka hana wannan a doka. In an maka karama, Musulunci ma ya faɗa haka, Musulunci ya faɗa, idan an muku tashi kurama, haka Allah ya faɗa. Allah ya ce wato ainihin wala man intasara ba'du zulmi fa ulaika ma alaihim min sabil, innamas sabilu ala alladhina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqq. Lalle abin zargi yana kan wanda yake zalunci, ba wanda ya tashi ya rama in an masa ba, a'a, wanda aka yi masa, wanda yake ba a masa komai ba ya tashi wani abu, shine abin zargi ke kansa. Abin zargi baya kan wanda zalunta aka ya tashi ya rama. To saboda haka wannan saƙon nake aikawa zuwa ga 'yan uwa musulmi. In Allah ya yarda zan kawo wasu wani bidiyo da ya ƙara nuna muku dalilin da yasa kuma muke shiga wannan kaskancin, wanda ya kamata mu kuma 'yan arewa talakawa mu shiga taitayen mu dangane da rayuwar da muke a kudancin Najeriya. Allah Ta'ala ya mana tawfiki. Allah ya ji kan wannan baiwa, Allah ya kama zaman lafiya a wannan yankin namu. Allah, Allah ka kama mana shugaban da zai mana bazata, ya yi ma azzalumai bazata. Allah ka kawo shi ko daga ina yake, Allah ka san ko waye. Ka tausaya ma bayinka, Allah baka barin zalunci. Tanamu ainaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lan tanami, wa ainullah lan tanami. Wallahi wanda ka zalunta yana kiran Allah, yana cewa Allah ka saka min. Ba za mu taɓa yafe ma shugabanninmu ba kan zaluncin da san kai da suke mana. Wallahi ba za mu yafe ba. Wallahi, wallahi tsakaninmu da su ranar da za a tsayar da mu gaban Allah, ran da za a busa ƙaho, wallahi wannan shine alƙawarin da ke tsakaninmu da ku. Wallahi Allah Ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya kama mana shugabanni masu tausayin mu. Allah ka kunyata dukkan wanda yake nema ya kunyata mu. Ya Allah, duk wanda ya Allah wadai, duk wanda ya Allah wadai kan kisan Deborah, ya kuma ƙi yin Allah wadai kan wannan abin da ya faru, kuma ya ƙi nuna ko damuwarsa, ya ƙi nuna komai, ko ɗaukan mataki yana dama ya ƙi, ya Allah ka haramta mashi alherin duniya da lahira. Allah ka haramta mashi jin daɗin duniya da lahira. Allah ka dawwamar da shi cikin bala'i.